Mafi yawancin cututtuka da ke damun ɗan adam suna zuwa ne imma ta hanyar aljani, imma ta hanyar asiri, imma ta hanyar kambin baka. 'Yan kaɗan ne daga cikin cututtukan ɗan adam suke da alaƙa da ɗabi'a da yau da gobe, sanyi ko zafi ko tuntuɓe ko makamantan haka. Har a cikin hadisin Bukhari, Annabi ya ce mafi gaggawar abin da ya fi komai kashe al'ummata babu kamar kambin baka. To kambin baka larura ce, tana da alaƙa da ɗan adam, tana da alaƙa da aljanu. Sannan sai sara, aljani ya shiga jikin mutum ko ya buge mutum. Duk waɗannan in aka samar da aƙidar mutum ta fahimci haka, to shine zai gane mafi yawancin cututtuka in suka faru, kafin Annabi ya ce a ci kaza ko a sha kaza ko a shafa kaza, sai ya fara yin addu'a: Allahumma rabban nasi azhibil ba'as washfi anta shafi la shifa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqama. Saboda haka na daga cikin ƙalubale mai girma wanda kullum nake faɗi, musulmi, waɗannan jami'o'i da kuke gani a Najeriya da sauran ɓangarori na duniya ba su ne fa irin jami'o'in da mu 'yan salafiya muke nufin a samar a yi karatu ba. Don waɗannan jami'o'in an cire Allah a cikinsu, an cire tsarin Allah. A da jami'ar Azhar in za ka shige ta sai ka haddace Ƙur'ani, sai ka san ilimin addinin Musulunci, sannan za ka je ka fara part 1 ko 100 level. Sai zama daidai lokacin da za ka je ka gama a karatunka a MBBS, ko ka gama karatu a pharmacy, ko ka gama karatu a duk abin da kai karatu, ka ne kana haɗa wannan karatu da ilimin Allah da ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka wayi gari yau saɓanin haka, sai ya zama yanzu ka ji ga magana da nake faɗi, ka je duk wani likita da ka sani, ka je ka yi hira da shi, da ka fara kawo matsala aljanu sai ya ɗauka wannan surkulla ne, wannan rashin kan gado ne, wannan kaza ne, wannan tunani ne irin na mutanen da. Ko an fahimta, jama'a? To amma da yawa daga cikin matsalolin da ake fama da su suna kama da matsaloli na ɗabi'a, amma kuma aljanu ka iya haddasar da su, asiri na iya haddasar da su, kambin baka na iya haddasar da su. Kaɗai mu togaciya guda ɗaya ce a wurinmu, ita ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Ba za su iya cutar da kowa da sihirin da aljanin da kambin baka ba sai da izinin Allah. Kenan in dai har Allah ya ba da izini, haka za ta iya faruwa. To in kun fahimci wannan, jama'a, hakikanin al'amari ashe imani da gaibu yana ɗaya daga cikin muhimman aƙidoji waɗanda ya kamata a ba da muhimmanci da su. To sa'an nan wata aƙida dangane da imani da gaibi ita ce ka yadda cewa gaibi Allah kaɗai ya san shi. Gaibi Allah kaɗai ya san shi. To in ka ce a Annabi ya san gaibi, ka yi kuskure. In ka kawo misali, to ai kaga wannan abin gaibi ne, gashi Annabi ya sani, sai a ce a'a, ai Allah ne ya sanar da shi, kuma daga sanda ya sanar da shi to bai zama gaibi a wurin shi ba. Don abin da yake gaibi shine abin da baka sani ba. In zo in ce maka me ke cikin aljihuna, ka ce baka sani ba, sai na fito maka sai ka ga ₦1 ce. To daga ran nan abin da ke cikin aljihuna ba sunan shi gaibi ba. Ma ghaba anka, bai ɓuyu daga gare ka ba. A ƙarƙashin haka babu wanda ya san gaibu sai Allah, kamar yadda ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah wal ardi al-ghaiba illa Allah. Waɗanda ke sama da waɗanda ke ƙasa babu wanda ya san gaibu sai Allah. Don haka ko manzan Allah bai san gaibu ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.